Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Mun dai zo inda muke magana kan haƙƙoƙin iyaye da yadda ya kamata 'ya'ya su kula da haƙƙin iyaye, domin ba ƙaramin abu bane. Muna ganin yadda abubuwa da yawa suka tsaya kan biyayya ga iyaye. Albarkar duniya da lahira sai da bin iyaye. Inda ba za a bi iyaye ba kawai wuri ne wanda yake inda suka ci a saba Ubangiji yawa. Amma in ba haka ba, wajibi ne a bi su ko da ba musulmi ba ne. Dole ne a kyautata musu ko da ba musulmi ba ne. Suna da wilaya ta kyautatawa, wilaya ta biyayya, wilaya ta ta'a. Dole a kiyaye musu wannan. Bayan muhimmancin biyayya ga iyaye da muka yi nuni a lokacin abin da ya gabata, abu na gaba shine sanin haƙƙin iyaye. Haƙƙin iyaye yana da yawa sosai akan ba za su kirgu ba. Kuma mun ji wasu daga cikin abin da Imam Sadiq ya faɗa, Imam Sajjad Ali Zain Abidin ɗan Imam Hussein, halifa na manzon Allah na huɗu a cikin wasiyansa, halifofinsa na Ahlul Bait, wanda manzon Allah ya wasiya da biyayya gare su da karɓa da gare su, wanda dole kowane mutum ya karɓa gare su. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa mun yi wasiya ga mutum da iyayensa, babarsa ta ɗau cikinsa cikin rauni akan rauni, kuma yayansa cikin shekara 2. Ka gode mini da iyayenka, zuwa gare ni za ku koma. Wannan kawai ya isa sanin haƙƙin iyaye. Bayan Allah ya faɗi halittar mutum, sai ya kawo a halittarsa mutum biyu suna da haƙƙi a kan shi. Ubangiji yana da haƙƙi a kansa, iyaye suna da haƙƙi a kansa a matsayinsu na sababin zuwansa duniya. Ku duba gani, ka gode mini da iyayenka, ka gode mini kuma ka gode iyayenka. Wannan kalma babba ce, wato ba ƙaramar kalma ba ce anan ga masu hankali. Sai kuma abu na gaba, sanya halaye ga iyaye. Iyaye ana son sanya musu halaye da tausasa musu a magana da mu'amala da komai. Ya zo a cikin ruwa cewa kallon fuskar iyaye ma ibada ne. Jin farin ciki yayin kallon su ibada ne, kallon su ibada ne. A wani hadisi ma ya zo cewa babu wani mutum da zai kalli iyayensa da soyayya da ƙauna da tausayawa sai Ubangiji ya ba shi ladan hajji karɓaɓɓe a kowane kallo da ya yi. Mu duba mu ga wannan irin daraja da kima da girma da take tattare da kallon iyaye. Sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, idan mutum zai kalli fuskar iyaye sau 100 yana da wannan ladan ko? Sai ce haka ne. Idan yi hakan sau 100 a rana yana da ladan hajji 100 da zai samu. Ina wanda bai taɓa zuwa hajji ba, ina wanda bai san hajji ba, ina wanda bai samu damar zuwa hajji ba, ga hajji ka samu kyauta. Ina wanda ya je hajji yake son ya sake zuwa, ga hajji ka samu kyauta. Shine duk sanda kake son ka samu ladan yin hajji. Mu duba mu ga wahalar yin hajji. Allah ya babu iko ga dukkan wanda bai je ba ya je, wanda ya je Allah ya bashi ikon sake zuwa. Mu duba mu ga ladan, mu duba mu ga wahalhalun aikin hajji. Wanda suka tafi sun san abin da nake nufi, irin wahalhalun da ke cikin aikin hajji, musamman ma kwanakin Mina da bayan kwanakin Mina kafin a gama dawafil ifada da sauransu, kafin komai ya level, ya kake shan wahala, ya muke yin dawafi cikin wahala da tsanani, shi kadai ya isa tashin hankali. Amma mutum ya jure, ya daure, ya yi duk da wannan wahala. To kallon fuskar mahaifa, kallon fuskar iyaye da farin cikin kallon wannan fuska tasu kawai ya kai ladan hajji. So da haka idan kana so ka je hajji ko da yaushe, sai ka je ka kalli fuskar iyayenka, kai farin ciki da kallon fuskar su, ka kyautata musu su yi farin ciki, ba kawai ka zura musu ido ba, nan ka kyautata musu yawa. Ko da labari zaka ba su su yi dariya, ka ba su dariya, ka faranta musu rai, to wannan ladan ka Allah ne kawai ya san ladan da zaka samu. Abu na gaba shine nisantar tsanantawa iyaye. Duk yanda za ka yi ka guji nisanta, ka guji tsanantawa iyaye. Yana da hatsari mutum ya abin da zai zama tsanantawa ne ga iyaye. Ibrahim dan Mahazam yana cewa wata rana na fito daga wajen Imam Sadiq a Madina, na tafi gidana. Babata tana rayuwa tare da ni, sai ta yi jayayya da ni kan wani al'amari.
Kuma na gaya mata magana maras daɗi da bata dace ba, babu ta ɓata rai. Wayewar garin wannan ranar bayan sallah asuba sai na sake zuwa wajen Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi. Yayin da na sake nake shigowa ba tare da na ce komai ba, ya shigo wajen Imam Sadiq jiya da dare ya ɓata baba sarai, ya dawo wajen Imam Sadiq da safe ba tare da ya ce komai ba. Sai Imam Sadiq ya ce da shi, ya kai dan Mahzam, daren jiya ka yi magana mai zafi mai kaushi ga babarka. Kamar yadda za mu gani manzon Allah da waliyansa 12, waliyai 12 wanda babu waliyai kamar su, imaman shirya guda 12 da ya wasiya da zuwan su, su 12 din daga cikinsu akwai Imam Sadiq, shine na shidan su, wanda duk wani musulmi dole ya karɓi shirya daga gare su, in ba haka ba yana da matsala sosai a cikin tafiyarsa. Saboda haka Imam Sadiq ana bujuro da ayyukan bayi suna gani kowane dare, imamin kowane zamani ayyukansa ana bujuro masa da su yana gani. Wannan Ubangiji subhanahu ta'ala yana bashi wannan iko da wannan abu a matsayinsa na wanda yake jagoran al'umma. Shi yasa ma za mu ga da ya zo ba tare da Imam Sadiq ya tambaye shi me ya faru jiya, kawai sai gaya mishi jiya dare ka yi magana mai zafi mai kaushi ga barka, shin baka sani ba cewa cikinta ne ya zama gidanka tsawon lokaci, da goyonka da ta yi, ƙirjinta ya zama abincinka, saboda me kake mata magana mai zafi? Kada ka sake yin haka. Mu duba mu ga wannan faɗa da Imam Sadiq yewa Ibni Mahzam, dan Mahzam. Abu na gaba shine godiya ga iyaye. Iyaye duk abin da suka yi a gode musu, yana da muhimmanci sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana umarni da gode wa iyaye matuƙar gaske. Yana cewa hutu akan gado saboda hidima da kyautata iyaye wanda yake sanya su farin ciki da kuma haɗuwa da su da fuska mai yalwa ya fi lada akan yaƙi da takobi a tafarkin Allah. Kai wahala, kai hidima ga iyaye, ka kyautata iyaye, ka gaji lilis, ka zo kai kwanciya ka huta. Wannan baccin da za ka yi na gajiya, misali sun sa ka ɗaukar ruwa, ka ɗauko musu ruwa, a ce ba ku da babu ruwa, sun sa ka siyo itace, ka je ka siyo itace, in gas ne ma ka je ka siyo gas, in abinci ne ka je kasuwa, ka gaji, ka yi lilis, rana ta buge ka, ka dawo cikin zafi, kana jin kana son hutawa, kana shan ruwan sanyi, ka kwanta kai baccin wahala. To wannan baccin wahalan da ka yi sakamakon hidima ga iyaye da zuwa anguwa da kasuwa da suka ake ka je ka dawo, ya fi ladan yaƙi da takobi a tafarkin Ubangiji. Idan wani ya bukanta wa iyayensa rai, to sallarsa ba za a karɓe ta ba har sai sun yafe masa. Shi yasa duk sallar da zai yi, dukkan sallar da zai yi, yayi sallah a fiqihu ta karɓa a fiqihu, amma sallah ta Qur'ani wacce Allah yake so ai bata bai yi ta ba gaskiya. Sallarsa za ta zama azaba gare shi, zai koma cikin wailul lil musallin wal iyaz billah. Yayi sallah kuma ya samu azaba da wannan sallah din, sallah ta azabtar da shi a kabari, Allah ya sauke, sallah ta azabtar da shi a lahira da kabari. So da haka a kula da kiyaye iyaye, yara su kula da fushin iyaye, su hattara iyaye kar su fushi da su, suna da matsala sosai ba karama ba. A wani ruwayan Imam Sadiq amincin Allah tabbata gare shi na cewa idan kana son ka samu tsawon rayuwa to ka faranta iyayenka rai. Saboda haka gode wa iyaye, kyautata iyaye ba ƙaramin abin nan yake bayarwa ba, rayuwa mai ni'ima mai yalwa. Abu na gaba shine kiyaye mutuncin iyaye. Kiyaye mutuncin iyaye yana daga cikin haƙoƙin iyaye kan 'ya'yansu. Dole 'ya'ya su kiyaye mutuncin iyaye, su kuji duk wani aiki da zai yi na cin mutuncin iyaye kamar zagi, kamar yadda ruwaye da yawa daga manzo Allah sun zo cewa su kula kada su zagi iyayen wasu, sai a zagi iyayensu, sai su dawo iyayensu zagi. So da haka ruwaye da yawa suna cewa kada ka sake ka kasance mai sabbaba zagi ga iyaye. Don haka 'ya'ya su guji zagin iyayensu, wato su guji jawo 'ya'yan zagin iyayensu, don wannan yana da zunubai sosai. Don haka ne ma za mu ga lokacin da manzon Rahama sallallahu alaihi wa ya ce mutum ya zagi iyayensa yana daga manyan zunubai, wato yana daga manyan zunubai mutum ya zagi iyayensa. Sai aka ce ya ma'aikin Allah, yanzu mutum ya zagi iyayensa? Ce eh haka ne mana, idan mutum ya zagi iyayen wani, shi ma wancan ya zagi iyayensa, ya zagi iyayensa. Duba mu gani, zan ka zagi iyayen wasu, shi kuma wancan ya zagi iyayenka, to ka zagi iyayenka.
So da haka ko dan kada ka zagi iyayenka ka zagi wani. Ko dan ka idan wani zage ka kuma kada ka rama. Ka'ida ce, kada ka zagi wani, idan wani zage ka kuma kada ka rama zagi. So da haka mu kula sosai da irin wannan al'amura masu muhimmanci sosai. Idan muka ci za mu ci gaba da abubuwa suna da yawa sosai game da tarbiyyar yara da kuma haƙƙin iyaye kan yara, shine janibi na biyu da muka shiga bayan mun kammala wancan bayani. Za mu ga cewa lallai yana da muhimmanci sosai yara su yi hattara, su yi hattara, su yi hattara matuƙa da fusata iyayensu da sa iyayensu suke abin, sannan kuma duk abin da suke da shi na kyautata iyaye su yi. Wannan ba ƙaramin albarka zai ba su a rayuwarsu da tsayin rayuwa da albarka da arziki, kuma iyayensu za su kasance babban rahama gare su duniya da lahira. Ina ganin idan ba mu abin nan ba ya kamata mu yi birki a nan. Idan Allah ya kai mu gobe mu ci gaba da bayani kan abin da ya shafi a iyaye da kyautata iyaye da yara ya kamata su kasance. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.